Haka tashi kiyama ita ce wacce wannan ranar Allah zai nuna wa halitta waye manzon Allah a wajensa. To duk wanda ka sani yana kallon wani abu sai Allah, to sai wannan tsayuwar in ta yi tsayuwa kowa ya rasa yadda zai yi. Wanda alhairin annabi na da yawa da zaka gane girman darajarsa ta fi ƙarfin kwatantawa. Wanda Allah yana cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la yafqahuna tasbihahu. Duk abin da ka sani yana tasbihi ga Allah, sai dai mu bamu sani ba. Idan aka yi kacokan ladan ba wanda ake tara manzon Allah ake bawa. Wa zai ka ba ma zancen wa zai kamo shi dan ba zan ambata ba. Haka zalika saboda ƙaunar da Allah yake masa, in yanzu da zai ce subhanallahi, annabi ba ce subhanallahi ɗaya, in da halittar Allah za su taru su dinga subhanallahi daga yanzu har zuwa ran da za a rufe wuta a rufe aljanna, wannan ɗaya da annabi yayi ya fi ƙaunar tafiya da duk halittar Allah da za su yi. Wannan babban bawan Allah ya kai tsaiko, ya kai karayansa, ya kai tsaiko, tunda Allah da kansa yake ba Allah baya sallah baya komai, shi aikinsa kawai ƙaunar manzon Allah. Ta wannan ranar sai nuna wa halitta cewar wannan shine wanda na fi so. Dukka kowa ya yi duk abin da za a shiga matsaloli a rasa yadda za sai a tafi wajen annabi Adamu. Annabi Adamu ya zo ya rasa yadda zai ce a'a ni wannan ranar ba zan iya zuwa ba, saboda Allah na yi wani abu da ba zan iya zuwa ba. Sai ya tafi, sai ya fita. Idan ya fita daga wannan lokacin sai ya kuma tafiya, sai a kuma tafiya wajen annabi Nuhu, shine farkon manzanni. Sai a tambaye shi, muna so ka cece mu, kaga halin da muke, ala tara ma na hannu fihi. Sai ce kai, ai ba zan iya ba, ni ne addu'a ka halakar da duniya. Sai a tafi wajen annabuwa, sai a tafi wajen annabi Ibrahim, shi ma sai ya ce kai, na yi wani abu tarko aula, na faɗa abin da ba haka yake, na yi juruwai da kama wanka, yau Allah ya fushin da ba zan iya tunkararsa ba. Ana tafi sai ce a tafi to wajen annabi Musa. A je wajen annabi Musa ya ce kai, ni ne na kashe wani kibɗi, yau Allah ya yi fushin da ba zan iya tunkararsa ba. Ana tafi sai kuma a je wajen annabi Isa, to shi baya uzuri, sai ce ba rana ta bace, sai ranar manzan Allah ce. Sai a je wajen manzan Allah ya ce, sai ce an ya ce ai daman nan za ku taho, ana laha ana laha, yau rana ta ce, yau rana ta ce. Ma min nabiyin siwa Adama illa ta taliwa'i. Kowaye kowaye yana cikin wannan abin, in dai mutum ne kowaye Allah ya halitta yana jikin mai, yana kusa da wannan luwa'il hamdu ta manzan Allah, wanda ranar annaba da mursalai su ne waɗanda suka isa su yi magana amma ba za su yi ba. Ya ce wa ana kaɗi buhum idza wafadu idza ayasu, kai idza wafadu, ni ne mai musu magana idan sun taru. Wa ana mubashiruhum idza ayasu, ni ne mai musu bishara a lokacin da suka ɗauke hazu. Haka manzon Allah zai musu a wannan lokacin da kowa ya kasa, sai ce ana laha, sai sunkuya a saƙil arshi, sai wa Allah yabo. Wanda wannan baitin da zan faɗa akwai shi a jikin rauda an ka shiga, wanda yake cewa ya manya ƙoma maƙamal hamdi munfaridan liwahidil fardi lam yulad wa lam yalidi. Yace ya manya ƙoma maƙamal hamdi munfaridan, ya wanda shi kadai zai tsaya ƙwallon ƙwaltun ƙwal, zai tsaya a wajen wahidil ahadu, shine wanda yake shi ma tunƙwal. Liwahidil fardi, da kuma ƙwaya ɗaya, lam yulad wa lam yalidi, wanda ba a haifa ba ba a haife shi ba. To manzo Allah in ya tsaya a nan sai ya majadi, sai ya kirari, ya kirari, ya ce shi ma lokacin Allah zai kimsa masa. To wannan lokacin yana yin wannan. Inda nake so in zo shine na ƙarshe, ku gane a lokacin da Allah ya mai wannan ce ɗaga me kake so, duk abin da kake so za a ma. Wallahi bai kira sai da Fadima ba, bai kira kowa ba, sai ce ummati ummati, sai al'umma ta Allah al'umma ta, wai ni ne fa da kai, wai ya ba za mu ƙaunaci manzon Allah ba, me ya bai mana ba yanzu na a inda aka je cikin rintsi amma bai manta da mu ba. Haka ya zama wajibi ƙaunar annabi ta zama wajibi a gare mu. Hakan na fatan bana so in tsawaita, Allah ya ban mu da ƙaunar manzon Allah. Ubangiji mun roƙe, kuma tana da amfani, wanda sai da na taɓa faɗa, wanda da yawa na kan faɗa, sai da Hafsa ta tambayi manzon Allah ta ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ce kowa sai ya bi ta kan doron jahannama. Ce saboda me take ta tambayar manzon Allah? Sai ce ko da ba kya so, Allah ya kaddara kowa sai ya bi, amma sai dai masoya na, masoya Allah, ran kiyama in suka hau kan siraɗin, ita wutar jahannama ita take addu'a su wuce lafiya, saboda wannan zuciyar da take ɗauke da ƙaunar ma'aikin Allah, sinadarin da yake jikinta wallahi sai ya kashe wutar jahannama wacce aka shekara dubbai ana rurawa. Amma saboda ƙaunar manzon Allah in kauce haka Allah zai yi. Don haka wannan me za mu ci da ƙaunar manzon Allah? Hakan na fatan Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah. Duk inda za mu shiga, ka shigar da mu inda masoya annabi suke na haƙiƙa. Ubangiji mun roƙe ka sa jinin mai dinga gudanawa da ƙaunar ma'aikin Allah. Ubangiji mun roƙe ka sa zuciyar mu ta dinga bugawa da ƙaunar ma'aikin Allah. Allah ka ba mu ƙaunar annabi wacce ba mu taɓa zata ba. Allah ka ba mu arzikin manzon Allah wanda hankali bai taɓa kaiwa ba. Allah ka ba mu alhairin annabi wanda hankali bai taɓa kaiwa ba. Ubangiji mun roƙe ka da duk wanda yake jina, da ƴan uwa da iyaye da masoya, wanda duk yake jina da wanda baya jina, da iyayenmu da ƴan uwa da duk wani namu, wai mun roƙe ka sa mu a cikin riga ta arziki na ma'aikin Allah wanda ba za ka tuɓe mana ba har abada. Wanda suka shirya wannan abu, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ka ansa. Allah idan baka ansa ba mu muka cutu, amma Allah mun san ba dai a tare dan annabi kake yin abin da aka yi ba. Allah mun roƙe ka sabida manzon Allah, sabida alfarman manzon Allah. Allah sabida ƙaunar da kake masa yake maka. Allah sabida begen da yake ma kake masa. Ubangiji sabida bin da annabi yake ma. Ubangiji sabida shi da ya isa a wajenka. Ubangiji sabida yanda kake son shi yake son ka. Ubangiji mun roƙe ka an shi wannan maulidin namu. Allah ka ajiye mana, ka adana mana da duk maulidan da za mu a ƙarshen rayuwarmu, har ƙarshen rayuwarmu. In ka ansa, Ubangiji ka ajiye mana har zuwa ran kiyama. Ubangiji ka sa muka buga mana stamfi muna daga cikin wanda kake so suke son Annabi Muhammadu. Mun roƙe ka Allah ka yi mana wannan, kuma ka gadar da ƙaunar ga 'ya'yanmu, ga zuri'anmu da kowa namu. Ina fatan Allah maimaita mana cikin bin Allah da ma'aikin Allah. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.